Harka a rasmance ta yi magana akan Ukraine? Ta yi magana akan siyasar Najeriya? A rasmance da sunan harka. Sun yi? Babu. Kaga ba su da abin da za su yi offering. Ba su da abin da za su ba da. Mu sai mu ce akan Ukraine, alhamdulillah, kamar yadda muka faɗi daga asali, ta tabbata akan cewa duniya har zuwa yau, tun daga 24 ko 23 ga watan Fabrairu na wannan shekara har zuwa yau, duniya ta ƙi ta yadda akan cewa yaƙi ne ake yi tsakanin ta da Rasha. Maimakon haka ta gane akan cewa yaƙi ne ake yi tsakanin Amerika da Rasha, kuma Amerika ba ita bace duniya. Kila kun ji ni, kila ba ku ji ni ba. Idan kun ji ni, mai na ce? Yes.
Abin da ka ce, malam, shi duniya yanzu ta gane cewa yaƙin da ake yi ba da ita ake yaƙi ba tsakaninta da Rasha. Da Amerika ake yaƙi.
Ahsant.
Kuma Amerika ba ita ce duniya.
Ahsant. Kun lura da ni sosai? Wannan basic bari ke su. Duniya ta ce atafau ba da ita da Rasha ake yaƙi ba. Dawa dawa ake yaƙi? Da Amerika da Rasha, amma farfajiyar yaƙin ita ce Ukraine. Siyasa na yaƙin shine ina? Ukraine, ba dan amfanin Ukraine ko Ukrainawa ba. Kun ji na biyu? Ba ruwan Amerika da Ukraine, ba ruwan Amerika da Ukrainawa. Manufa Amerika ita ce abin da Lloyd Austin ya faɗi. Kun san wai Lloyd Austin? Shi ne ministan ko sakatare, Amerika sakatare ake cewa, shi ne sakataren tsaro na Amerika. Ya ce manufanmu ita ce rugurguza Rasha. Kun gane? Wannan ita ce manufa ta asali. Ya ce a Germany ya faɗi wannan, ya ce alkawarin da muka yi shi ne cewa sai mun mai da Rasha ta zama ba za ta ƙara iya yin yaƙi ba da kowa ma. Kuma sai mun mai da ta baya shekaru masu yawa, sai ta zama ƙasa mai tasowa. Kuna ji na? Manufa Amerika ta gaskiya ita ce wannan wadda Joe Biden ya faɗi. Ya ce, don Allah, wannan mutumin bai cancanta ya zama shugaban ƙasa ba. Waye wannan mutumin? Putin. Wannan ita ce manufa. Yana faɗi ya kun san ya saba su da baka, wasu suna cewa su da baka ne, akwai alama ba su da baka ba ne. Ita ce manufar. To amma ba a so ya faɗe ta ba. Da ya faɗi sai ana ta kwaskwari ma, sai Blinken, sakataren harkokin ƙasashen waje, sai zo yana cewa ba manufanmu ba ce sauya gwamnati, regime change. Ba manufanmu ba ce sauya gwamnati, amma ita ce manufar. Su abin da suka ba su fahimta ba a farko da suka faro yaƙin su Amerikawan shine cewa ita Rasha ta riga ta yanke. Putin da Rasha sun riga sun yanke akan cewa dole ne fasali da taswira ta tsaro da siyasa da tattalin arzikin duniya sai an canza shi, ko me zai faru.
Ku nakalto ne fa, kila ba ku ji na sosai ko? Security, political and economic architecture na duniya dole sai an canza shi. Kuma an canza, ya canzu. Zan gaya muku me nake nufi. Ba abin da ake ce mai unipolar world a yau, duniya mai kutubi ɗaya, markazi ɗaya, markazin umarni guda ɗaya babu, yanzu babu, wane ya mutu. Amerika ta ce kaza a ce ba haka ba ne, kuma ya zauna. Shi ne abin da Putin yake so ba su gane ba. Kwana-kwanan nan Amerika ta je Majalisar Ɗinkin Duniya tana so a sa ma Koriya ta Arewa takunkumi a kan makamai masu linzami waɗanda take harbawa. Da China da Rasha suka hau kujera na haka, shi kenan abin ya rushe. Koriya yanzu ta samu dama ta yi duk abin da take so, Amerika ba ta iya komi. An canza ko ba canza ba? Wannan lokacin na American bullying akan Koriya ya ƙare. Veto ɗaya fa ya wadatar, amma veto biyu Rasha. Kuma wannan jawabi ne, statement ne suka yi da suka yi wannan, da suka hau wannan kujerar nakin, cewa yanzu ɗaya muke mu biyu. Amerika ƙwararrunta sun ce tana iya yaƙar ko China ko Rasha a lokaci ɗaya, amma ba da China da Rasha a lokaci ɗaya ba. Kuna bina? Ba kwa bina ko? Ba kwa bina? To yau in ba ta mai da hankali ba, za ta yaƙi ne da China da Rasha da India da Latin America da Afirka gabaki ɗaya a lokaci nawa? A lokaci ɗaya. An gaji haka nan. Kwana-kwanan nan Biden ya jagoranci wani taro na Amerikoki guda biyun nan. Na Amerikoki guda biyu. Taron ya zama abin kunya. Saboda Biden ya ce Venezuela ba za ta zo ba a gaishe ta ba, ƙasa kaza ba a gaishe ta, ƙasa kaza ba a gaishe ta ba. Sai ƙasashe 20 suka ƙi zuwa. Kun ji ne? Ba a yi taron ba. An canza tsarin duniya ko ba canza ba? Ga India. Ga India wadda take cewa wannan lokacin ya riga ya wuce wanda za a dinga gaya mata abin da za ta yi. Saboda India ta dogara sosai akan Rasha a tsarinta da manufofinta na tsaro. Wurin kashi 75% cikin 100 na istratijiyya ɗin India ta tsaro daga Rasha take, ba daga Amerika ba. Kuna bina? Putin fa ba tare da shi suka zauna suka yi taro ba, suka yi mitin ɗin shiga da ya yi Ukraine ba, ya ce musu sauri nake yi. Ko kuma Kyiv zan kama. Bai fa gaya musu haka ba, su ne suka yi ta ƙarairayi a cikin duniya. Sai suna cewa ya zo da tankokin yaƙi masu tsawon kilomita 60, har yanzu kwana da kwanaki ba su matsa ko inci ɗaya ba. Yana nufin kenan sun kakare. Ba fa da shi suka zauna suka yi magana ba. Ba su san abin da Putin yake yi ba. Suka ce ya kasa ruguza garuruwa, ya kasa ruguza Kyiv, saboda su haka suke yi. Ba tattaunawa ya tare da su ba. Ya ce musu yanzu na kasa, na yi kaza, na yi kaza. Ba su san cewa A tsare ne abin da ya yi ɗin ba yake yin ba. Dama so yake ya ja lokaci har sai makaman Ukraine sun ƙare. Sannan kuma akwai abin da yake so, yana so ne ya kewaye da wani yanki, ƙwace wasu yankuna na Ukraine yake so ya yi har abada. Kuma abin da ya tasan mai kenan yanzu. Mariupol an riga an gama, ya riga ya karɓi Mariupol. Dama Crimea tana hannun shi, Odessa, Black Sea, kun lura? Na? Ina? Don ba shi yanzu nan zan zo ainihin nan ake a yanzu. To yanzu Severodonetsk shi ne abin da kake magana a kai. Gadoji uku ne sun ruguza biyu, ta uku ma yana jin sun riga sun ruguza ta. Garin gabaki ɗaya sun gama da shi. Kowane lokaci daga yanzu ana iya cewa sun karɓi Severodonetsk. Sun sallama. Abinci a duniya babu. Sun ce Putin ka bari mutanen duniya su ci abinci, ce a ku ɗauke takunkumi. Ba kun sa wani takunkumi ba, ku ɗauke takunkumi, sannan ku gaya ma Zelensky ku daina ba Zelensky makamai. Kun ji ni biyu? Yana cewa yake tsawaita yaƙi? Ku ne. Inda ba dan makaman da kuke ba Zelensky ba, da yanzu yaƙin ya ƙare. Sannan ba kun ɗora mana takunkumi ba, to duniya ma ta shiga cikin takunkumi. Wa ya ja ma takunkumin duniya? Ko kuka ja duniya takunkumi. Ukraine na da hatsi ba ta iya fitarwa da shi saboda Ukraine a hannun Zelensky take yanzu. Zelensky ne shugaban Ukraine. Zelensky sunan shi ɗan kama. Kuma kamancin gashi nan, kamanci ba ku ganta ba, ku gan shi ya faru ba yanzu? Na? Ɗan kama ne shi, kun ga yadda ya jefa ƙasar shi. Tuntuni bai kamata ya kai haka ba. So nawa Rasha ta rubanya Ukraine a ƙarfi? Kawai saboda su Biden sun yaudare ka, ba dan Ukraine ba dan kai ba. Ka je ka shiga. Ba a kwana 4 ba nake tsammani na karanta Biden yana cewa Zelensky tun daga asali ya ƙi ya karɓi gargaɗinmu akan cewa Rasha za ta mamaye su. Kaga yanzu wa yake zargi? Wa Putin, wa Biden yake zargi? Zelensky. Na? Zelensky. Zelensky da IMN mun gaya muku suna da kamako? Abu ɗaya ne. Tun daga 24 ga watan Fabrairu zuwa yau, wurin wata 3, Turai ta sayi mai da gas na Rasha wanda akalla ya kai dala biliyan 100 akan dole. Kowace rana sai sun sayi mai da gas na akalla dala biliyan 1 tun daga ranar har yau. Ka ƙirga kwanakin. Yana hannunka, ƙirga. Wata wai sunanta Ursula, ita ce president ɗin European Commission. Ku nemo ta, ku nemo Ursula. Ya bala da laya, shi ta, shi ka santa wane ne ya kira sunanta? Dalle kai cikakken dan siyasa ne. Ita ce wai ita ce, za mu daina, za mu umarci Turai ta daina sayan mai daga Rasha. Ce ina ba zai yiwu ba. Sun faɗi hakan don duniya ta ji. Amma ƙarƙashin ƙasa suna saye ko ba su saye har zuwa yau, har zuwa yau. Duniya suna yaudaran duniya, suna yaudaran Zelensky. Zelensky na farko, mutum na farko. Kuna bi na? Hungary, dama Hungary da wasu ƙasashe irinsu wanda suke ƙanana ne sosan gaske, kacakar sun dogara ne akan dogaro da Rasha, su dama sun fito kirikiri suka faɗi. Kamar Slovakia, sauran cewa ba ku isa ba, ba ku isa ba ku ce ba za mu sayi makamashi Daga Rasha ba. So dubu ku kafa doka sai mun saya. To sauran manya-manyan ma haka ne, suna sayan har su ba Germany. Dama gwamnatin Germany gwamnati ta ɗin gambiza kuma tana tangal-tangal. Tun bayan Angela Merkel. 'Yan takararmu a nan ƙasar sun san wannan abin da muke faɗi akan duniya? Ba za ku bani ansa ba? 'Yan takara. Kun damu ku su sani ko kasu sani? 'Yan ƙasa sun damu? Zan zo kan wannan insha Allah. Akan wani asasi kuke cewa wannan zan jifa maku ba wannan ba? Hmm? Irin su Gerhard Schroeder, wanda tuntuni ta tsofaffin abokan Putin ne da Rasha. Da masu nuna musu akan cewa wannan fa kuna yi ne fa dan America fa. America kuma ba a Turai take ba, a ya sunanta ba, ba a Turai take ba, tana yamma amma ba a Turai take ba. Ita man Rasha ma ba ta saye da yawa. Wanda zai sha wahala shine ku Turai. Ta ce ba haka ba. To da ƙarshe sun gani. Kuma ɓarnar da aka yi ma Ukraine zuwa yanzu za ta kai akalla wannan dala biliyan 100 din. Zelensky ya ɓata ƙasar shi, ba a sarar da ƙasar shi za ta farfado ba. Kun gane ni? Yanzu kuma yana cewa wai a zo a yi sulhu. Yau ya ce a yi sulhu, gobe su ce mashi kada, saboda yaƙin ba a hannun shi yake ba. Fara yaƙin ba a hannun shi yake ba, sannan gamawan ba zai zama a hannun shi ba. Sannan duniya ga baki ɗayansa ta gane cewa wayannan mutanen suna yi ne saboda su Turawa ne. Na so in karanta muku abin da irin su Peter Dobbie suka faɗi nan, sai ya zama network ɗin bai bayar ba. Peter Dobbie, wanda yake yana aiki ne da Al Jazeera, asalin shi daga BBC. Na ce muku daga bakin shi na fara jin rasuwar Yar'adua, Umaru Yar'adua, lokacin yana BBC sai ya zo Al Jazeera. Duba abin da ya ce, wanda rannan bai fito ba, amma yanzu gashi na yi, alhamdulillah, da na danna sai ya fito. What is compelling, abin da yake tilasta mana bakin ciki, abin da yake ɗaukan hankali, is that just looking at them, shine cewa daga mujarradin kallon su kawai, suwa 'yan Ukraine. Wannan ranar kwanakin farko kenan, wurin 24 da 5 da 6 da 7 da 8. Ba yana muku magana farkon lokacin da abin ya faru, suka fara fiffitowa ɗin, suna taka ƙasa, suna shiga Poland. Kuna ji na sosai? Shine yake cewa mujarradin kallon su kawai, the way they are, the way they are dressed, in ka kalli irin yadda suke shiga, kayansu da suke sawa, these are prosperous middle class people. Wayannan mutane ne wayanda suke rayuwa tsaka-tsaki, wayanda suke masu wadata. Kuna ji? Wayannan masu wadata ne, ba kamar sauran ba zai faɗi da kanshi. Wayannan masu wadata ne, 'yan middle class. These are not obviously refugees. Wayannan tabbas qat'an ba masu neman mafaka ba ne. Trying to get away from areas in the Middle East. Wayannan qat'an kirikiri ba masu neman mafaka ba ne, wanda suke ƙoƙarin su guje ma wasu yankuna a Gabas Tsakiya. Kun ga inda ya kira? Wayannan ba irin Larabawan arewa Gabas Tsakiya ba ne, that are still in a big state of war, inda suke har yanzu suna cikin babban yanayi na yaƙi. Wayannan Turawa ne irin mu. Kuna ji? Wayannan ba talakawa ba ne. Wayannan ba cimazanni ba ne. Wayannan ba sauran halittun Allah ne ba wayanda suke ba mutane ba, duk da yake sun yi kama da mutane. These are not people trying to get away from areas in North Africa.
Wayannan ba mutane ba ne wayanda suke ƙoƙarin su tsere daga wasu yankuna na Afirka ta Arewa, Algeria, Tunisia, Libya, kun gane? Mauritania, kun gane ni? These are not people, aha, they look like any European family. Kashi ya zafa wannan. Suna yin kama, sun yi kama da kowane iyali na Turawa. Turawa ne irinmu. Wayannan irinmu ne. Lokacin fa, lokacin suna tahowa da motoci, masu an arzikin ne suka fara gudowa a lokacin. Daga baya ya ku bayi din sun dinga tako sayyada, suna awa da awanni suna ƙoƙarin tsallakawa Poland. Kuma haka ɗin yanzu mutanen da Putin ya rahala wajen Ukraine da wayanda ya tilasta min gudun hijira a cikin Ukraine din, Allah kaɗai ya san yawansu. Da sun ɗauka wasa ne. Wannan abin da suke a ƙasashe a duniya sai ga shi a cikinsu, a cikinsu. Shi ne yana mamaki, wayannan Turawa ne. Shi yasa muka damu, shi yasa yake compelling, wannan shine ya zama compelling, yake sa dole mu ɗauki mataki. Wayannan ba 'yan Afirka ta Arewa ba ne, wayannan ba 'yan Gabas Tsakiya ba ne, wayannan ba talakawa ba ne, wayannan ba mayunwata ba ne. Turawa ne irinmu. Kuna ji? Wannan ne give away din, nan ne suka fallasa kansu. Kuma ba Peter Dobbie ba ne kawai ya faɗi wannan. Daga baya dole sai da Al Jazeera ta fara aikin damage control, alhalin damage an riga an yi shi. Haka ma ba Peter Dobbie ne kaɗai ya faɗi wannan ba. Musamman ka shiga cikin social media za ka ga yadda aka yi ca akan Turawa, aka yi ca akan America saboda irin wayannan kalaman da na wariya. Shi yasa mutane suke ta goyon bayan ma Rasha din, ɗaya daga cikin dalilai. Haka The Telegraph ta Birtaniya, ita ma haka ta rubuta a cikin wani daga cikin makalolinta, wai they seem so like us. Sun yi kama sosai da mu. Kuna ganin ne bane? Wai sun yi kama, gansu da ganin sun yi kama sosai da mu. That is what makes it so shocking. Wannan shine abin da yake tada hankali, yake firgitarwa. In ba su bane ba su firgita. Aha, shi yasa abin da Putin yake musu yake da kyau. Wannan wani ɗan jarida sunan shi Daniel Hannan, shi ya faɗi wannan. Yana cewa it is people who watch Netflix and have Instagram accounts. Wayannan mutane ne wayanda suke kallon Netflix kuma suna da account a Instagram. Ba wai irin waɗancan mayin watan bane ƙauyawa. Kuna ji na sosai? Kaga wai Instagram, account Instagram ma shi ba ƙauyen shi shine ba ƙauye, amma ya ɗauka mutane ƙauyawa ne. Haka suke kallon mutane. Wa'annan su ne wanda suke kallon Netflix, suke da Instagram account, vote in free election, su ne masu yin zaɓe, suke kaɗa ƙuri'a a zaɓuka wanda suke ‘yantattu, and read uncensored newspapers. Wa'annan mutane masu karanta jaridun da ba a taharirinsu, da ba a tantance su. ‘Yantattun mutane ne wayannan. Shi yasa muka damu, muka firgita. Sai ce war is no longer something visited upon impoverished and remote populations. Good! Yaƙi kaico. Yanzu yaƙi ya tashi a matsayin wani abu wanda ake kaiwa kawai ya zuwa ga al'ummu waɗanda suke mayunwata, matalauta can a ƙarshen duniya. It can happen to anyone. Ashe yaƙi zai iya faruwa ga kowa. Kaga kana ji? Kuna ji na sosai? Wayannan ne na so in karanta muku a wancan lokacin. Wasu daga cikin wayannan na so in karanta muku.
Da sauransu da sauransu, ban son na muku lokaci da tsawo. To wannan shine abin da daga cikin abin da suka fallasa su, suka sa duniya take goyon bayan Russia akan America. To wannan ya jawo tattalin arzikin yamma ɗin gabaki ɗaya da kuma Turai musamman ya zama yana ya yi ƙasa sosai. Farashin mai da yanzu a gidan mai ya tashi sosai. Tsadar rayuwa, inflation ya yi sama sosai. Tsarin tattalin arzikin jari hujja yana fuskantar barazana. Kuna ji na? Yana fuskantar barazana sosai. Wasa-wasa. To shi kenan, bari dan in gama batun Ukraine akan wannan, amma ba haka kawai na so in tsaya ba. Amma zan dole in takaita saboda in shiga gaba. Domin kuma ba ku daman yin tambayoyi. Kun gane abin da nake faɗi akan batun Ukraine? Duniya, muhimmin abu shine duniya ta ƙi ta yadda akan cewa da ita da Rasha suke faɗa, suke yaƙi. Kuma an gane manufofin America musamman da manufofin Turai gaba da manufofin Turai dangane da Ukraine din. Kuma da gaske tsarin duniya ya canza. Ko mutum bai san abubuwa da yawa a duniya ba, amma zai iya fahimta wannan akalla. Yanzu wancan lokacin ya riga ya wuce. Kudin America ma yana rage daraja. Mutane sun daina aminta da dala. Putin ya tilasta masu cewa duk wanda yake so ya sai man shi yanzu dole da rubul zai bayar. Suka ci ɓaɓatu, ba za a yi ba, za a yi ba, suna nan suna saye da rubul. Rubul yanzu yana tashe. Za ku je ku saya? Kuna kallon trend tattalin arziki, rubul na tashe, yuan na China ya fara yanzu dai reserve currency na duniya ba guda ɗaya ba ne kawai. Ƙasashe har su Saudiya, kamar yadda muka gaya muku, yanzu ma sun ƙara da gaske ma sun kwashe wasu dalolinsu. Saudiya sun maida su me? Yuan na China. Saboda sun gane ta America kwashe maka kuɗi take. Sannan kuma da wariya da apartheid wanda suke yi. Wannan Ghebreyesus, shugaban majalisar lafiya ta duniya, World Health Organization, da kaina na gan shi yana cewa duniyan nan ba ɗaya ba ce. Some are more equal than others. Wasu sun fi wasu zama daidai. Ya ce monkeypox ɗin nan, ƙyandar birai, sai yanzu da ta fara shiga ƙasashen Turai, ta tsallaka daga Afirka ta fara shiga ƙasashen Turai, sannan aka damu da ita. Kai, mutumin nan ya birge ni. Bai damu, kuma an zaɓe shi kashi na karo na biyu. Kun gane abin da nake nufi? Shekara 5 nake jin.